Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 5. Sannu da zuwa yaya, ya gida, ya iyalinka? Murmushi ya yi min ya ce, suna lafiya, ya kike? Lafiya ƙalau, ga abinci ka ci kar ya huce. Abincin ya kalla ni ma ya kalle ni. Saurin kawar da kaina na yi gefe guda. Murmushi ya tare da girgiza kanshi. Ba zama na zo yi ba, kuma in na ci abinci a nan, in na koma gida Emisi ba za ta ji daɗi ba in na ce mata na ƙoshi, dan na baro ta tana ta faman da kan sakwara. Wani yawu ne na jarabar kwaɗayin masu juna biyu ya tsinko min jin an ambaci sakwara. Mukut na haɗiye shi kawai dan bani da yanda na iya. Ga TV da DVD da kafet na kawo miki. Na soya ma Emisi kayan ɗaki ne, shine na raba muku tsofaffin. Yanzu haka daga gidan Simbin maman Kokodin nake, na kai mata labulaye da kujeru. Har ƙasa na tsuguna ina ragargazo mishi godiya dan na yi farin ciki sosai. A cikin gidan ni kaɗai ce bani da kayan kallo. Wata ran matan gidan suna haɗuwa a ɗakin mutum ɗaya su harhaɗa kuɗi a yau rentin ɗin kaset, sai dai in jiyo sauti. Muna dai da rediyo da muke sauraron labarai, har ma wata ran in saka kaset waƙar yare na, dan Allah ya yi ma Yarbawa baiwar iya waƙa da son rera ta. Dan ko karatu za mu yi da waƙe muke yin shi. Ga mu da son sha'ani, a taru a ci a sha a yi ashobi. 2000 ya zaro ya ajiye mu, muka yi sallama ya fice. Kinkimar komai na shigar da shi ɗaki. Na dawo na ɗauki abincin na yi shigewa ta. Laila na zaune a bakan a zaune ta yi tsit, da alama saƙa take yi da mugun zare a ranta. Da daddare Gwadabe ya kira ni, muka ɗan taɓa hira ba mai yawa ba dai haka. Ya mun albishirin ƙila jibi ko gata ya dawo da izinin Allah. Fatan alkhairi na yi mishi tare da samun alkhairi. Washe gari ma kamar jiya ina gama komai na tafi wajen aiki abina. Ina dawowa tun daga bakin zaure na fahimci masu waje sun dawo, mai tabarma dole ya naɗe. Dan muryoyinsu har waje nake jiyo su ana mayar da yanda aka yi da yanda za a yi. Da sallama na shigo, amma babu wanda ya ji balle su lura da shigowar tawa. Karab a kunne na jiyo Laila tana faɗin, ai ku baka ga irin kallon soyayya da take mafarkan nata ba. Wai ni za su ninke baibai. Ya kawo TV da DVD har ma da kafet ƙato, ga kuɗi fa. Bai tashi zuwa ba sai da ta ga ba idanun Gwadabe. Ya Haula ta ce, in banda abinki Laila, Yarbawa ai sun saba iskanci, wannan ba wani abu ba ne. Su da suke zaman wojo ko yarinya tana gaban iyayenta sai ta koma ɗakin saurayi wai da sunan gwajin mahaifa. Sai ya ɗirka mata ciki za ta dawo gaban iyayenta. Kiga ana ta murna abu yayi kyau za ta auro. In kuwa juya ce shikenan an shata musulla. To su da suke yin haka kuma har dan tsohon kwartan Iyabo ya biyo ta ɗakin aurenta wani abun ne? Ƙirjina take na ji yana fat fat. Take numfashina na soma jin yana karkatsewa. Ban yi aune ba na jiyo muryar Guda tana cewa, a can gidansu ma fa ɗakin su ɗaya aka ce, tare suke gwamutsuwa su yi baccin su. Kin san Yarbawa dai sai a hankali, ba su cika hankali ba. Ni dai na rasa uban abin da Gwadabe ya gani a jikin Bayarabiya wacce yar uwar shi Bahaushiya ba ta da shi. Ita ba kyau ba, sai gandar baki da kayan ɗuwaiwaka baka baka, iyakar abin da matansu ke da shi kenan fa. Dariya suka saka dukansu, da su ba muka haɗa idanu, ina tsaye kasake ina jin irin sharrukan da ake bina da shi. A kin dawo ne iya toyo shine ba ko sallama? Ta kula ni ne domin ta ankarar da abokan gulmar tata, ta yi musu isharar wanzuwata. Ai kuwa sai suka yi kamar ruwa ya cinye su kawai. Eh na dawo. Ai na yi sallamar, hira ce ta yi daɗi shi yasa ba ku ji ni ba. Sannan ku da hanya. Ina kaiwa nan na yi wucewa ta zuwa ɗakina. A saman kujera na zauna, ƙirjina na soya min. Da ƙyar na iya sa abinci a bakina. Sallah ma a daddafa na yi. Kawai sai na ji na zama mara lafiyar gaske. Sai tufka da warwara nake a zuciyata. Hakan ne ya hana ni sukuni da numfashi mai kyau. Tun dawowar su yaya Haula daga Takai, al'amuran gidan suka sake jagwalgwale min. Sabon gulma da tsegudidi aka buɗe sabo. Laila kuwa irin ado da kwalliyar da take yi yana firgita ni sosai. A tsakar gida suke wuni gulma da shewa. A gabana suke yi ma Laila addu'ar samun damar ƙwace Gwadabe. Tana amsa musu da amin. Ranar da Gwadabe ya faɗa min za su shigo Kano da safe, ina zaune ina wanki a ƙofar ɗakina. Ina ɗan waƙe-waƙen mu na Yarbawa. Baban Nazifi ya fito daga banɗaki. Da ke banɗakin gidan a kusa da ɗakin mu lungun yake. Har ya wuce sai ya dawo da buta riƙe a hannun shi. Waɗannan randunan naki da gayyar tarkacen robobinki da wannan kwantenar da kike girki a ciki sun toshe hanyar wucewa banɗaki. Saboda haka ki tattara komai a wajen ki san inda zaki ajiye su. Irin wannan tarkacen suke lalata gida. Ina gama faɗar hakan ya wuce yana mita. Suka raja wanda fitowar shi daga ɗaki kenan ya ce, Yaya Hambali, magana kake yi ne? Ya tambaye shi cikin ɗaga murya don in ji ya ce, da wannan masu kwale-kwalen nake yi mana, ka san Yarbawa da ƙazanta, ga su da tarin shirgi. Ca na yi ta kwashe randunan ta sun tare hanya. Harisu da ke ɗaki sai ya amsa da cewa, ya Hambali, ai ni ma fa na jima ina son in ce tarkacen lungun su Gwadabe yayi yawa. In zaka je ban ɗaki sai ka ta tura bokatai kafin ka wuce.
Kaina na sauke ƙasa kawai. Gabaki ɗaya akan wannan magana sai da kowa ya tofa albarkacin bakin shi. Ni da zafin zuciya na gama wanki na, na nufi bakin rijiya zan ɗebi ruwa. Laraba kanwar Nazifi, yar yaya Haula kenan, tana bakin rijiyar tana ɗiban ruwa. Laraba, ɗan zuba min ruwa guga biyu na yi ɗauraya, bayana ya riƙe. Ai ina rufe baki Suwaiba ta iso inda muke da bokatanta da bahunanta, ita ma za ta ɗebi ruwa. Da safe duk matan gidan muke ciccika kayayyakin aikinmu da randunanmu na ruwa. Buɗar bakinta ta ce, har da suka za a cin danko akan me yarinya uwarta ta saka ta aiki zaki dakatar mata da aikin da aka saka ta kice ta zuba miki? Laraba, in kin gama bani gugar. Ina tsaye Laraba ta gama jan ruwanta tsaf, sai ta miƙo ma Suwaiba gugar. Ni ko na sa hannu na warce gugar a hannun Laraba na zura a rijiya. Suwaiba ta nemi kama ni da kokawa a bakin rijiya. Ai kuwa na dube ta na ce, in kika yi wasa zan miki hajijiya in jefa ki cikin rijiyar na Allah. Ki shiga taitayinki, ba fa tsoro nake ji ba, ina dai son mu zauna lafiya ne. Da sauri Suwaiba ta matsa da ni ɗin ƙatuwa ce tubarakallah. Kun dai san matan yaran mu akwai ƙiba babu laifi. Gani da mazauni a sama baka baka masha Allah. Nan matan gida suka yi mun ca a kaina, kowa na toba albarkacin bakin shi. Guda har tana zungure mun kaina. Mazajen gidan a lokacin sun fita nema. Ni dai har na gama kaf aiki na na tsakar gidan ba su daina kwashe ma iyayena da dangina albarka ba. Ina shimfiɗa kafet ina hawaye har na gama shimfiɗawa. Na saka TV da DVD a inda ya dace. Ɗakin sai ya sake kyau sosai. Randuna na kwaso su na saka ɗaya a bayan ƙofar falo, ɗaya a uwar ɗaki. Bokatan na ɗaura su akan randar falo. Buhunhunan kuma na ɗaura a saman randar uwar ɗaki. Na fita na share wajen tas na shigo ciki. Duk fa wannan aikin ina jin ciwon mara da nake kyautata zaton haihuwa ce. Ina ninkin kaya na ji ciwon na ƙaruwa min. Ina jiyo buruntun Laila a falo. Waya na ɗaga na kira uwani ta balbalin da Bose na sanar musu ina naƙuda. Bose kuma ta kira gida ta sanar. A cikin ƙasa da awa guda sai ga su dukansu a fujajen. Gashi ko reza ba mu ajiye da sunan haihuwar ba. Ta abin da za mu sa a bakin salati muke yi. Zaman dirshe ne a ƙasan leda. Sai zufa nake yi ina ɗan nishi sama-sama. Su ne mun sannu. Ana cikin haka sai ga yaya Mulka matar Burodami Kokodin. Babban ɗa a gidanmu kenan ta iso. Yaya jikin nata Bose? Gashi nan dai tana ta fama, ko dai za mu kai ta asibiti ne? Yan biyu ne fa a cikin, ina tsoro gaskiya. Ni da nake tsakanin rayuwa ko mutuwa na shiga ɗaga musu hannu ina musu nuni da su bar ni ba zan je asibiti ba. Amma da ciwon ya tsanani gashi har na soma galabaita, babu shiri suka ɗauke ni. Burodami Kokodin ya zo da mota ƙofar gida. Matan gidanmu sai gani suke an riƙo ni mun fito. Sai faɗi suke, au naƙuda ce mu da muke cikin gida ba mu sani ba sai dangin ki kika kira. Yarbawa munafurci a jinin ku yake. Wannan ai iskanci da rashin daraja dangin miji ne. Ban san wacce ta yi magana ba amma babu wacce ta tanka mata. Uwani maza je ki rufo min uwar ɗaki na. Na ƙara shamfaɗe ina nishi. Ta balbalin a guje ta shiga gidan. Tana shiga ɗakin Iyabo ta ga matan gidan a ɗakin sun yi cirko-cirko. Tursai da ta gansu su ma kansu sun dibibice da ganin uwani. A zaton su babu mai dawowa sun shigo gulman ganin gyara. Tsaki uwani ta yi ta shige ciki tare da cewa, aikin banza, wallahi duk matar da na fito na same ta uwarta zance da ni ba Iyabo bace. Karo ta ci da Laila a cikin uwar ɗakin gaban Sif ta ɗauko sabuwar atamfa tana hannunta. Sata ce ta shigo da ke ɗakin kenan. Iko sai Allah, wai na kwance ya faɗi. Amma dai su Kulu an yi asara, an yi faɗuwar baƙar tasa, ko kuma in ce ƙarkon kifi daga ruwa zuwa wuta. A yi dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Laila kuwa ba bakin magana, ai da kunya an kama uwar miji na sata a ɗakin suruka. Fiske atamfar uwani ta yi, sumsum ta fice. Uwani kuma ta rufo ƙofar ta fito, ba kowa a falo. Tsakar gidan ma da ta fito duk sun yashi. Abin da ba haka aka so ba, wai an yi gulmar uwar miji ta ji. Tana shiga motar suka ja sai asibitin Nasarawa. Da taimakon Allah na haifi yara na biyu, mace da namiji da kaina, sai ƙari da aka yi min kaɗan. Yaran manya kamar ba 'yan biyu ba, sai dai fa ina sauka ma'aikatan kiwon lafiya suka soma tambayar dangina kayan da za a saka ma jarirai da abubuwan da ake buƙata. Ko allura ba mu da ita. Broda Kokodin ne ya ba matar shi Antimi Mulka kuɗin dukkan abin da ake buƙata aka kawo babu ɓata lokaci. Cikin ƙasa da awa guda yara na an kintsa su tsaf a cikin seti mai ruwan toka. Sun yi kyau sosai. Ɗakin hutu aka dawo da ni. Da iya dai bisi na soma haɗa idanu ta yi kicin kicin da ranta. Da gani ka san ta cika ta batse ƙiris take jira. Ko ma dama can haka take. Kullum a cikin faɗa da kumfar baki take. Kin ji kunya, ki duba kin haihu a wulaƙance, babu mijinki babu dangin miji, babu kayan jarirai, ba kuɗin asibiti, jibi ramarki. Da a ce kin ji abin da ake ta faɗa miki da ba haka ba, da ɗan uwanki kike aure yarenku da kin fi haka daraja, kuma babu mai ƙyamatar ki balle ma ya tsangwame ki. Duk wannan maganar da yare take yi min, tana yi tana buga cinya, tana ɗaga murya kamar faɗa. Bilhaƙi ita ba faɗa take yi ba, maganar ta ce haka, ko kuma in ce mafi akasarin yaran mu suna da ƙarfin murya da ihu a cikin magana.
Ni dai bani da bakin cewa dan na san Gwadaba na ƙoƙari sosai. Ban so zuwa asibitin ba saboda guje ma tashin hankali da tarzoma irin wacce ta afku a lokacin haihuwar Toye. An yi ɗauki ba daɗi sosai dan ranar suna an ci dambe an gode Allah. Burodami Kokodin ne ya katse Iya da BC ta hanyar cewa, yarinyar nan Iya da BC ya kamata a bar ta haka ko dan rabon da ke tsakani. Ni ina ganin dukan yayi mata yawa. Miƙewa ta yi tsaye ta tafa hannu ta ce, a'a Kokodin oya were baka da hankali. Nan fa ta sake shiga wani babin ta inda ta shiga ba a nan take fita ba. Shigo da yaron da ma'aikatan kiwon lafiya suka yi ne yasa ta yi shiru. Ɗakin kuwa Hausawa sai kallon mu suke yi. Iya da BC take ta soma rera waƙa tana rawa na murnar zuwan jikokinta. Su masu Burodami Kokodin nan suka soma rawa suna mata tafi tana rera waƙar yaren mu ta musamman da ake ma 'yan biyu. Gabaki ɗaya ɗakin hankalin su yana kanmu. Murmushi kawai na yi musu. Uwani kuwa sai zolayar Iya da BC take yi, dama sun saba. Ta yawo Iya da BC ta riƙe. Burodami Kokodin kuma ya karɓi Kahinde. Sai murna suke yi domin a ƙabilar mu babban abu ne haihuwar 'yan biyu. Mun ɗauke su a matsayin wata babbar baiwa da Allah ya ba mu, kuma yaran mu su kansu yaƙinan rayuwar 'yan biyun nan mai albarka ce. Ni dai a haka baccin gajiya ta kwashe ni. Ba ni na farka ba sai jefin la'asar. 'Yan uwana sun cika asibitin danƙam sai taya ni murna suke yi. Ga abinci iri-iri an kakkawo min. Burodami da BC ya zubo min amala da miyar ewedu da miyar wake da jar miya duka ga ganda. Ga abinci ki ci ko za ki samu ƙwarin jikin naki, gida za mu tafi. Karɓa na yi na mishi godiya. 'Yan uwa kuma aka shiga yi mun ya jiki tare da murnar zuwan Taiwo da Kahinde duniya. Hassana da Husaini kenan. Amalata na ci na yi kat na kora da kunun kamu mai zafi. Take na ji na yi gyatsa mai ƙarfi. Bana jin komai, garau nake ji na tamkar ba ni ce na haifi 'yan biyu ba. Wajajen 6 yamma aka sallame mu muka fito asibitin mota biyu. Duk tare muka ɗunguma mazan mu da matan mu zuwa gida. A tsakar gidan muka tarar da matan gidan kamar dai kullum ana zaman gulma da kace na ce. A 'yan biyu aka samu kenan, kai masha Allah, barka da arziki Iyabo, cewar Yaya Haula. Yawa sannunku. Iyakar abin da na ce kenan. A 'yan uwana kuwa babu wacce ta kula su, su ma ba su kula kowa ba. Muka shigewar mu ciki. Mazan a falo suka zauna, mu kuma muka shige cikin uwar ɗakin. Anti Mulka ta ce, abin girkin ki na gan shi a falo, a nan zan dafa miki ruwan wankan ne ko zan iya fita ƙaddararren tsakar gidan naku? Sai da na ja numfashi na ce, za ki iya fita da shi ki sa ta gefen ɗakina kafin Gwadaba ya zo ya kawo itace. Sai lokacin Bosa ta ce, to wai shi gogon bai san kin haihu ba ne? Kafin yi magana Uwani ta ce, na kira shi na sanar da shi, yana hanyar dawowa daga Lagos ne, da ƙyar ma na samu wayar tashi ba sabis. Amma ya ce abokin shi Bara'u zai taho daga ƙauye. Duk abin da ake buƙata zai yi kafin shi ya iso. Dan ya ce min za su iya kaiwa ma ɗayan dare ba su shigo ba. Wataƙila sai asuba ma za su shigo Kano. Tsaki Iya da BC ta yi ta ce, iso ko su a san banza marar amfani. Hakika na ji zafi aino kuma maganar ta doke ni. Ai ko banza Gwadaba uban 'ya'yana ne. Anti Mulka ta fita bakinta a taɓe, Bosa ta fita da zanin jini da muka dawo da shi daga asibiti. Uwani kuma ta ci gaba da min gyaran ɗaki. Sauran 'yan uwa kuma suka fita falo wajen su Burodami. Zuga su ya Haula suka yi suka shigo da sallamar su. Ya da Bisi ce ta ba su izinin shigowa. Suna shigowa ta miƙe ta koma falo. Iko sai Allah, Iyabo dama kun san 'yan biyu ne a cikin naki ko kuwa sai da kika haihu tukunna, cewar Guda uwar son jin kaka aka haifi mutum. A'a, dama tun cikin ma yana wata 4 da aka yi min scanning aka ce 'yan biyu ne. Kun gansu mace da namiji, Taiwo da Kahinde kenan. Yaya Haula ta ce, au, su ma sunan Yarbawan za a liƙa musu, babu ko kara a saka sunan mahaifin shi Gwadaban, ita kuma macen a sa sunan Babala, sai mun Taiwo da Kahinde. Wani ce ta juyo ta ce, ba tana nufin sunan Yarbawa za a saka musu ba. Taiwo da Kahinde yana nufin Hassana da Husaini kamar yadda muke cewa a yaren Hausa, tunda ai kun san ba kowaɗanne 'yan biyu ba ne ake sake musu suna ba, ko a cikin Hausawa. To wannan ko dole a sake musu suna wallahi, kuma yadda Gwadaba sai ka ce su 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 kawai. Cewar Yaya Haula wacce da gani ta fusata. Uwani ba kanwar lasa ba ce, na san ta sarai, shi yasa na katse zancen don gudun kar su kira min ruwa. Dan ƙyas su Bosu suka ji wata hayaniya za su shigo a yi ɓatacciya. Don kowa cike yake da haushin kowa, sai ka ce ba Allah ɗaya muke bautawa ba. Ya isa haka Uwani dan Allah. Yaya Haula, Gwadaba na da ikon ya zaɓa ma jinin shi duk sunan da yake da buƙata. Ni ba ni da ikon sa shi yayi abin da baya so. Ko Toye ma shi ya zaɓi ya saka mishi domin yawa mahaifina Allah ya ji ƙan rai takwara. Tunda ya kasa yi ma nashi Allah ya ji ƙan ran takwara ba. Ai baki zo kin gan shi da mahaifin shi a raye ba. Dama Yarbawa akuyar ku ai ta yi kuka a wajen juya miji da jaraba bin babalawo. Ta sake faɗa da ƙarfi, na riga da na san tarzoma take son tayar mun. A yi rikici su sake kafa hujja akan jarabar Yarbawa da ƙin zaman lafiya. Haka dai suka fice a ɗakin bayan sun yi min barka. Ni dai ban ba su yaron ba, don a al'adar mu ba ma ba da yaro jariri ga mutane ai ta jagwalgwala shi.
Su ma sun sani tun a haihuwar Toye, kuma sun yi rantsuwar ko yara 100 zan haifa ba wacce za ta sake yunƙurin ɗaukar jaririn. Cikin ikon Allah 'yan uwana babu wanda ya ji kace na ce ɗin da ta faru. Bayan fitar su Uwani ta ce, Yabo, sai fa kin yi da gaske dangin Gwadabe za su iya barin ki ci gaba da rayuwa a gidan nan. Wannan ƙiyayyar ta yi yawa. Wallahi ko ahalul kitabu ce ke ya kamata su sarara miki haka. Duk da su kansu iya DBC sun ƙi su zubar da makaman yaƙin su. Amma ɗazu fa kin san ina dawowa rufe miki ƙofa da kika ce Sawula suna falon ki suna kallon ɗakin, ita kuwa baƙar ƙaddarar can a uwar ɗakin ki muka ci karo tana miki bincike a sif har ta ɗauko wata atamfa mai ruwan malmo. Kai gaskiya kina cikin wani yanayi. Shigowar Sakina ne ya katse mana hirar. Ah, Sakina, ku ne a tafe da yamma sakadiya haka? Maraba, na faɗa ina dariya. Uwani ta ce, kaga uwar gida kuma amarya a gidan Bara'u. Sakina lale, cewar Uwani. Lale Uwani, ashe Iyabo uwar biyu an samu kai. Sannu fa mai jego. Bara'u yana falo ya ce a kawo mishi yaran zai musu huɗuba. Miƙewa ne na saka mayafi, Sakina ta riƙe ta wani kuma ina riƙe da Kahinde muka fito falon. Bara'u yana kujera shi kaɗai, babu kowa a falon. Duk yanda aka yi su Burodami ko Kodin sun tafi gida ne ko sun je su dawo. Sakina ta miƙa ma Bara'u ta yau. Ina wuni Bara'u? Da wannan yammar Gwadabe ya taso ku? Haba dai, ai Gwadabe ya wuce haka a wajena, kuma dama muna shirin shigowa cikin garin, jikin Babala ya ƙi, yanzu haka tana asibitin Murtala. Ya Hambali da suka dace suna wajenta, amma ƙila ba gado za a bata ba dai. Allah sarki, ai ban sani ba, zan shirya in je zuwa bayan magariba in dai ba su dawo ba. Sai Sakina ta ce, ke da ke fama da kanki kuma? Bara'u da ya fita sanin dabar garin ya ce, a'a, in dai aka yi magariba sai ki raka ta ta je ta dubo jikin. Ai dai ba za a ce bata nuna kulawarta ba ko? Huɗuba ya yi wa yaran da suna Hassana da Hussaini kamar yadda ya ce Gwadabe ya bashi umarni. To yara na yi musu huɗuba da asalin sunayen da 'yan biyu suke zuwa da shi, wato Hassana da Hussaini. Taiwo da Kahinde a yaren ku kenan. Saboda haka a ɓangaren mu Hassana da Hussaini suke, a nasu ku ɓangaren kuma Taiwo da Kahinde. Allah ya raya su da imani. Miƙo min yaran yayi, na amshi ɗaya, Sakina ta amshi ɗaya, muka shiga ciki. Me za a ɗaura na dare ne Iyabo? Magariba ta kawo kai. Cewar Uwani. Kafin in bata amsa Iya da Bisi ta shigo da ruwa a bawo na wankan yara ta dasa kujera. Ba ni yaron, ta furta ranta a mugun haɗe. A sanye na miƙa mata ina fatan kar a kuma samun matsala makamanciyar ta haihuwar Toye. Wani ai ina ga ba sai an yi girki ba, ga amala a kuka da fatan wake. Ai ya ishe mu, gobe a ɗaura girkin. Na bata amsar ta. Anti Mulka ce ta leƙo ta ce da ni in je in yi wanka ta kai min ruwan. Wanka ne na gargasa jikina sosai na ji daɗi. Ina fitowa su Anti Mulka suna shirin tafiya gida. Broda Miko Kodin ya zo zai kai su gida. Godiya na yi musu sosai, muka yi sallama suka fita, ni kuma na koma ciki. A nan na kayan abincin da su Sakina suka kawo mana. Garin tuwon masara, kuka, daddawa, busassun kayan miya, albasa, shinkafar Hausa da gyaɗar miya har ma da man ƙuli jarka guda da busasshen kifi. Godiya na yi sosai gami da yaba ƙwazon Bara'u, ya kuma yi dace da macen da bata hana shi yin alkhairi sai ma ta taimake shi da ƙara ƙarfafa shi da take yi. Shiryawa na yi cikin doguwar rigar atamfa, ɗaya daga cikin kayan da Alhaja ta bani. Atamfar mai kyau ce kuma tana da tsada da gani. Hijabi mai roba-roba na saka kalar atamfar. Na ɗauki Taiwo na goya, Kahinde kuma Sakina ta goya. Uwani za mu je asibitin Murtala, Babala tana can ba ta da lafiya, gara in je kar in yi wani babban laifin. To sai kun dawo, ni ma ƙoƙari nake in gama gyare miki uwar ɗakin yadda ya kamata, gobe za a zazzo da yawa. A nan ma ni zan kwana, gobe na koma gida. Hafizu baya nan ya tafi Lahadin Makoli, mahaifin shi ba shi da lafiya, yaran kuma suna gidanmu. Na ce da ita to shikenan ma, sai mun dawo to, Sakina mu je. Shigar mu ward ɗin mata ke da wuya, na hangi su Yaya Haula dukansu a zazzaune a tabarma da mazajensu. Kallo na suka shiga yi da suka hango ni. Sannan ku Yaya Haula, ya mai jikin? Sai da ta taɓa bakinta ta ce jiki da sauƙi. Gaishe da su suka yi raja na yi tare da yi musu ya mai jikin. Ya Harisu cikin murtukewa ya ce, Da'u, ka kai su wajen Babala su gaishe ta. Da'u ya yi gaba muka bi bayan shi har bakin gadon Babala. Tana zaune ta jingina bayanta da matashin filo. Ya Halima kuma tana tsaye tana haɗa mata ti. Muna isowa Babala ta kawar da kanta gefe. Tsayin da jiki Babala, ya ƙarfin jikin? Na furta muryata tana rawa. Da sauƙi, ta bani amsa ciki ciki. Ya Halima kuwa nuna ta yi bata ma san Allah ya yi ruwan tsiron mu ba. Gaishe ta na yi tare da yi mata ya mai jiki. Babu yabo babu fallasa dai ta amsa min. Da Sakina ne dai suka yi fara'a. Sun ce Taiwo na yi na miƙa ma Babala ita, ta sa hannu ta amshe ta. Sakina ta ƙara matsawa da Kahinde. Ba shakka gashi nan yara sun ɗebo ƙoƙon asali, kamanninsu sak da dangin uwarsu dai kamar yadda Toye ya bi sunan shi. Iyakar abin da ta ce kenan ta miƙo yaran. Raina ya sosu ainun, ko Allah ya raya su bata ce ba, balle ta yi musu addu'a a matsayinta na kakarsu. Ya Halima ko kallo yaran ba su ishe ta ba. Bayan na gama goyo ne ta kalle ni sak ta ce, Na ji saƙonki, na gode da har kike tunanin mahaifinki ya fi mahaifin Gwadaba daraja a wajen shi. Burinki ya cika, yaranki uku babu wanda Gwadaba ya yi mata kwara a dangin shi. Har ni da na ɗau jimirin renon cikin shi na wata 10 ya kasa saka suna na ma 'yar shi. Ta yau da kayin daɗin dai da kika sanar, shi ma shi ya jaddada a matsayin sunan yaran shi. Ko da yake dama tuni kun gama tsarin komai tun ma yaran suna ciki. Baki na buɗe ina so in ba Babale haƙuri, amma sai ɗaga mun hannu ta yi. Ki je kawai, bana son ganin ki, bana kuma ƙaunar zaman ki da Gwadabe. Zuciyata ba za ta taɓa samun nadama ba in dai kina amsa sunan matar Gwadabe. Nan za mu dakata, ku danna subscribe.